Da kan shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Dr. Uba Sani, idan kuka zo kuna magana cewa yake wanda Allah yake yi ma faɗa bai yin faɗa. Wannan duk faɗan da kuke gani ana ta yi, Allah ya kada mun wane ya kada, nufin kuku kuke kada mun su. Allah ne fa yake kada su. Ranar da muka ce bari mu zo mu kalle su mu fara kokowa da su, Allah sai ya shiga musu. Saboda haka ku basu. Allah yana ganin mu, yana ganin su. Allah yana ganin niyyar mu, yana ganin niyyar su. To wa'annan abubuwan da nake so in gaya muku, akwai maganganu da yawa wanda idan dama ta bada bambancin gwamnoni, zan ta ɗauko gwamna ɗaya bayan ɗaya, kowanne ina gaya maka abin da ya haɗa shi. Wannan dai saboda jiha ta ce, na san abin da ya faru, na kuma ina ɗan cikin gida ina ganin abin da yake faruwa. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ka san shi duk iya ɗan da kaga ya burge shi wanda ya haifa ne ko jikan shi. Shi ɗan kowa ba ɗa ba ne. Allah ya jarabci malam da yawa, amma jarabta sai in Allah ya ban malam a raye. Yau da kaji suna ta kokowa komawa wannan jam'iyyar tasu ta fusatattu, wannan duk wanda ya zuciya daga nan ya ce ya rugo, za su yi wata NDA sunan jam'iyyar ko AADC, yawa ADC. To suka haɗu za su yi wata jam'iyya. Ka kalli irin abubuwan da irin mutanen da suka zo suka haɗu, a ce an ce Obi ko an ce Rotimi Amaechi, an ce Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, an ce Atiku Abubakar, an ce Malami Abakar Cika Malami, an ce wane ne, an ce har Kwankwaso, an ce Kwankwaso ma ana tunanin zai iya zuwa. To a cikinsu wani mawaƙi ya ce wai ga wata rigima bana, shi bai gane irinta ba, wai mutum huɗu da zani ɗaya. Duka wa'annan kowa fa boss ne mai zaman kanshi. Shi dai Malam Nasiru abin da ya sa ba za a sa shi a cikin duk wannan abin, ba za a sa shi cikin mai neman wani abu ba, ya sani duk abin da ya nema Allah ba zai ba da sa'a ba, zai dai tsaya ya yi supporting. Saboda ai faɗan malam da har da Allah ya yi, tunda ya taɓa cewa duk wanda ya zalunce ka, kai addu'a, in baka da kuɗi ka zo ya baka kuɗi ka siya rago ka yanka, saboda Allah bai iya mai komai. To wannan duk inda malam ya zo, mai wayo bai zuwa wajen. Duk mai so ya gama da duniya lafiya bai bin gayyan Malam Nasiru. Dan gayyan Malam Nasiru, in baka kai cikakken azzalumi ba, maƙiyin al'umma, baka da imani, wallahi baka iya rayuwa da malam.
To wasu na ganin a irin wannan haɗakar ce a shekara ta 2015 ta kauda jam'iyyar PDP ta kawo jam'iyyar.
Idan wannan haɗakar ce, cikin su wane ne Buhari? Waccan haɗakar Buhari ne kaɗai wanda kowa ya yarda a bi shi, kuma shi ne aka faɗi quality a lokacin. In muna gaya ma mutane ma muna faɗan ainihin halin Buhari, tsine mana ake yi. Dan mu 'yan cikin uwar ɗaka ne a gidan Buhari. Mun san Buhari daidai gwargwado. Duk wanda kaga an zo ana wanke Buhari a yi kaza, aiki aka yi ma Buhari. Da aka yi ma aikin, aka yi aikin kuma sai aikin ya kama al'umma. Da ya kama al'umma sai suka haɗa soyayyar Buhari da saɓon Allah. Shi kuma da Allah ya bada Buhari sai ya cire hannunsa. Da Allah ya cire hannunsa, duk wanda ya zaɓi Buhari, in ba wanda ya shiga gwamnati ba ya ci wani abu, wallahi ba wanda bai yi ladama ba. Wannan kuma haɗa kai ta wa'annan fusatattun, dan na yi imani in Allah ma Allah zai tausaya ma talakawan Najeriya, wannan haɗakar da kake gani ta inda aka shigo wallahi ta nan za a fita. Dukkan su ya yadda da wani? Atiku ne ya yadda da Malam Nasiru, malam ɗin da ya ce mai ya rage kuɗin cefane, kan kuɗin shi su ƙare, ko Obi da ya ce a ba 'yan arewa tak idan sun je garinsu su riƙa sawa ana sa musu allo, shi za a zaɓa? Ko Rotimi Amaechi wanda idan ya tashi daga Abuja zai zo nan Katsina sai ya riƙa cewa wai duk nan Najeriya ne? Ko shi Abakar Cika Malami wanda Allah duk cikinsu ba wanda ya arziki, arzikin shi ya amfani al'umma irin shi cikan nan ma. Wannan Abakar Cika Malamin, saboda na yi imani shi idan zaɓe za a yi a state ɗinsu ba wani abu ba za a sha baƙar wahala. Amma Malam Nasiru idan wannan aikin da gaske yake yi, ya ɗauko Bello, ai Bello na da quality, ko ba ka ƙauna Allah Ka san Bello wakili ne, ya kawo Bello ya takarar gwamna a NDA nan.
Wani Bello kenan?
Bello ɗan ɗan shi. Ya ba 'ya'yan mutane can, 'ya'yan da ba 'ya'yan kowa ba, su ta wahala. Ko ya ɗauko Bello ko ya ɗauko Bashir ya sako shi cikin NDA nan, ka gani inda gaske ake yi. Kawai ana burin burin ne saboda an raina mutane. Wanda ba zai iya kawo ɗan shi saboda ya san tafiyar ba ta da tabbas, shi yasa bai ɗauko ɗan shi ba. Har yau Bello a APC yake, kuma cikin APC, kuma Bello a cikin duk zaɓaɓɓu, a ce ka kawo zaɓaɓɓen mutum muhimmi wanda yake abin da ya kai shi majalisa. Ko ba ka ƙaunar Allah, Bello ya tashi, ka san wakili, ka san Bello ɗa ne. Amma malam ya bar ana neman masu quality, sai ya rarumo 'yan buge, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, tunda duk sana'ar na ga 'yan wanki sun shigo da yawa, sai ya rarumo wannan, ya rarumo wannan, saboda aiki ne, fitattu ne aka haɗu waje ɗaya, wannan ya ma wannan aiki, wannan ya ma wannan aiki, duk sai ya babba. Idan da gaske da gaske za a yi faɗan nan, ai da kwai ta inda ake fara shi. Ina so na gaya ma mutane, wallahi wallahi wallahi, duk wanda kaga ya gaji, duk wanda kaga ya gaji da su da a duniya, aiki da yawa yayi. In mutum bai yi aiki da yawa ba, ai baya gajiya. Ina so in gaya muku, wa'annan fusatattun, in dai wannan jam'iyya ce wadda jam'iyya ce ta kowa bai yarda da kowa ba, kowa ƙashin kanshi, kowa yana so ya zo ya jarraba ƙarfinsa. Duk wanda yake da tunani yake ba ma mai ƙarshen mai kullalliyar basira shine wanda yake PDP zai iya fita ya da NDA. Kana jam'iyya, jam'iyyar ka tana da gwamnoni, tana da sanatoci, tana da menene, wai sai ka batta, wai a ce an kawo ma wata, ya sunanta, NDA, ADC, wai a ce wai kai ka bar PDP ka zo. Akwai ɓatan basiran da ya wuce irin wannan? Ina so in yi jan hankali kuma in gaya ma mutane, in dai Allah ka sa gaba, ba ka shan wahala. Duk iya lalacewar ɗan adam, idan ya yi alkhairi ka duba. Wannan mutumin nan da yake shugaban ƙasa yanzu, Dr. Ahmad Bola Tinubu, ai ya gawo wasu abubuwa a cikin shekara ukun shi wanda ba a expecting ba. Tunda ya kawo munana, amma alkhairin da ya kawo, ai an san Buhari ya shekara 8 ana gana ma mutane wahala, musamman a arewa. Duk ɗan arewa bai taɓa ganin masifa da tashin hankali ba, musamman Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, Borno, Yobe, Adamawa, ba su taɓa ganin masifa ta tashin hankali da Jos, su ga masifa, su ga tashin hankali irin mulkin Buhari ba. Mulkin Buhari, duk ranar da ka fito in ka buɗe waya kana jin abin da za ka gani. Bandit da kidnapping ba tare da Buhari suka zo. Kafin zuwan Buhari ba wanda ya san su wallahi. Katsina ko bam ba a taɓa sawa ba. Ranar da Buhari suka haɗa kai da wasu wa'anda Allah ya ɗebe mu albarka, aka tattoshe mana bodojin arewa kakaf kakaf, bodojin arewa aka raba mu. Kaga ɗan Kebbi, ɗan wani yanki a Kebbi, Niger State, Katsina, mutanen da suke cin abinci da boda Allah kaɗai ya san adadinsu. Arzikinsu a nan yake. Da aka toshe bodojin nan, abinda kaɗai ake iya shigowa da shi Najeriya makami. Saboda mu ba mu taɓa ganin an kafe bindiga mai jigida ba sai da Buhari ya zama shugaban ƙasa. Bafullatani a tsakiyar daji za ka gan shi da jigida, jigida, ana mai bidiyo, ya yi ƙarfin da ba mai iya zuwa ya afka mai. Fulanin nan wasu an saƙa musu mummunar sana'an nan, wallahi ba su shirya za su yi ta ba, aka haɗa su da ita. Wasu ƙaddara, wasu tsautsai, wasu san rai, duk ya saka su cikinta. Yanzu wallahi tallahi ɗan arewa a Najeriya ba abin da bai gani ba. Da mu irin wannan abin kaman ka ce wai wani ya riƙe gari ya ce sai an biya shi haraji, ko da a fim ɗin Indiya muke gani, amma sai gashi ana iya yin shi a Sokoto, ana iya yi a Kebbi, ana iya yi a Katsina, ana iya yi, kuma gwamnati na ji na gani. Ita ma wannan gwamnatin da ta gaji abin, ai mun ce sun gaji mummunan abu, sun rage rabi ko wannan abin ma su yi ƙoƙari. Idan faɗan bai yiwuwa a yi sulhu.
Dan sulhu alkhairi ne. Mu mun ga amfanin shi jihar Kaduna. Mun ga amfanin sulhu wallahi. An buga, an buga, an buga, in dai ba sana'a ake da rayukan mutane ba, in dai ba sana'a ake yi ba, wasu suke salwantar da rayukan mu don su ci abinci. To idan ba za a iya ba, a yi sulhu. Sulhu alkhairi ne, mu mun yadda da sulhu. Mun yadda a kira su a ce to mun ji tsoro, su zo a tattauna. Ko ba haka ba ne? Idan aka tattauna, kowa Allah ya sa su su fahimta, gwamnati da fahimta, a yi sulhu don rayukan mutane su samu su tsira. Idan rayukan mutane suka tsira, ai gwamnati ta gama nasara. Duk abin da gwamnati za ta yi, in rai bai tsira ba, me amfanin abu? Me amfani? An ce ku kula da dukiyoyi da rayukan al'umma ne. To yanzu rai bai tsira ba, balle dukiya. Yanzu akwai mutanen da idan kaga an taso gari, ranan nan nake gani a waya, wai an ba wasu notice, zo kaga irin lodin da ake, wallahi yanda ka san Indian film. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sannan ina so in kira akan ministan tsaro na yanzu wanda aka kawo, saboda shi wannan muna da yaƙini, muna da yaƙini wannan mutumin mutumin kirki ne. Ai wanda ka sani kana iya ba da labarin shi. Wannan waye ake ce mai Musa, Christopher Musa nan mutumin kirki ne. Ya yi aiki a gidan soja, an gani daidai bakin gwargwado, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. Yanzu shi ne ministan tsaro. To tun da shi ne ministan tsaro, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari a samu tsaron. Ya yi ƙoƙari a samu tsaron. Tsaron nan dukiya da rayukan al'umma. Idan ya yi haka, ya biya Tinubu, ya biya APC, ya biya 'yan Najeriya, ya biya Kirista, ya biya Musulmi. Amma in aka ce za a ci gaba da zama irin wannan, ita ma gwamnatin, addu'ar da talakawa suka yi ma Buhari, kake ganin duk wani abin da mutane suke faɗa, Bafarawa ya gama magana. Da an zo mai maganan Buhari zai ce a bari a haɗu lahira. To mu ba ma so mu haɗu lahira da kowa, saboda mu ma masu laifi ne. Muna roƙon Allah duk wanda ya mutu Allah ya gafarta mishi, kamar yadda muke roƙo Allah ka gafarta mana zunubanmu don mu masu laifi ne. Ba ma so mu haɗu da Buhari gaban Allah a ce me yayi mana ko mu me muka yi mai. Mu ba ma roƙo. Muna roƙon Allah ya gafarta ma Buhari zunubansa, mu ma Allah ka yafe mana kurakuran da muke yi. Amma duk wanda yake da rai yana da dama. Tunda kana da dama za mu faɗa. Ni duk abin da nake so in faɗa ma Buhari lokacin da yana da rai na faɗa. Shi yasa bayan ya mutu ban da abin da zan ce. Dan ni Allah ya bani dama yana raye. Duk abin da ka ji wani ya zo ya faɗa bayan Buhari ya mutu, wallahi ni da ran shi na faɗa. Ranar da Buhari ya zama shugaban ƙasa, satin farko ina a gidan tibin ku na fira. Ina zuwa abin da na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai da na faɗa so uku. Aka ce menene? Na ce Allah ne ya ce idan ka hangi masifa kai wannan kalma, Allah zai shiga maka faɗa. Dan na hango a labaranmu da Buhari, a abin da Buhari ya faɗi, duk mai hankali da tunani ya tabbatar Buhari ya faɗi abin da baya iyawa. Abin da baka sani ba za ka yi labarin shi. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya, bai san Najeriya ba. Jarida ce kawai da an ce ka ce, in ya kunna Nagarta ya ji ana biliyan dubu so dubu so dubu, sai ya ce to bari ya ce ya yi ta alƙawuran da Allah ya san bai iya su, ko da ƙarfin shi ba zai iya ba. Balle lokacin da kowa ya san Buhari, idan da lokacin ya yi haƙuri, kamata ya lallaɓa da tashi rayuwar, dan ya gaji. Ya gaji, Allah ya san ya gaji, shi ya san ya gaji. Allah ya san ya gaji, shi ya san ya gaji. Ya zo ya jawo ma kanshi problem. Duk ƙarshen masifa a duniya, ka bar duniya a kira iyalanka su irin wannan maganganun a kanka. Allah ka sa mu mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sannan
Ana batun katin zaɓe. Me ya saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To, ga saƙona ga al'ummar Najeriya, musamman masu madafun iko. Ka san amfanin zunubi romo. Mu ko ba a so sai mun faɗi gaskiya. Wanda ya abin arziki ake yin wawa. In kai abin arziki, jama'a so suke su rayuwa da kai, so suke su ganka, so suke su ji labarinka. In APC ta yi ma mutane Abin arziki irin wanda ya kamata, da tuni layuka ake yi na yankan katin zaɓen nan. Amma yanzu sai ka roƙi mutum, sai ka roƙi mutum, wani ma cewa zai yi nawa za ka biya shi. Ya yi zaɓen bai amfanai ba, ya ƙara bai amfanai ba, ya ƙara bai amfanai ba, ya zama discourage. Kaman maka misali da wanda ya auri karuwa da wanda ya auri mace gidan shehunnai. Wannan abin da zan maka kenan. Shi wanda ya auri karuwa, sai rana ɗaya a ce da an gansu a hotel, ka gane, a ce matar wane ta zo, matar wane ta zo, wa zai fi jin zafi? Wanda ya auri karuwa zai ji zafi ne saboda bata bari ba, amma ya san za ta iya. Amma shi wanda ya auri ɗiyan mutunci, shi zai fi kowa jin zafi. Bambancin Buhari da duk shugaban da za a zaɓa kenan. Saboda Buhari, wawaye daga cikinmu da marasa tunani, idan ya yi magana ɗauka suke ita ce. Su kuma masu ilimin cikinmu sai suka ɓatar da jahilan cikinmu. Masu ilimin cikinmu sun san labarin Buhari gaba ɗaya labari labari ne, ba wani gaskiya, labari ne. Duk wanda ka ba dama a duniya kana iya ba da labarin shi, saboda ai manzon Allah ya kawo saƙo, ba a cizon mumuni sau biyu a rami ɗan shi wajen su takwas ya ceci mutane. Buhari ya yi gwamna, ya yi minista, da Allah ya tashi ya yi shugaban ƙasa. Duk abin da har yunwa aka sa ma 'yan Buhari. To kaga yana da mummunan tarihi, amma da rayuwa ta zo aka Allah da ya taimake shi, duk wanda ya san darajar Buhari a PTF ya same ta. Saboda ana kwaɗan in Allah ya ba Buhari mulki, tunda ya taɓa zama da Abacha, su Almustapha, ya ga yadda ake tsari, ya ga yadda ake gwamnati. To lokacin ma da ya samu, duk su Almustapha shugabansu dukansu mayakansu aka yi don kar su matso kusa, saboda su babba jajaka sun riga sun taho sun matsa wajen. In su Almustapha suka zo, duk ba su da rabo. In dai ka bashi amana, to sai ya sauke. Sai aka ce to ai ba amana ake so ba, buƙata ake so. Bukatun ai ba su biya ba. Matar Janar Buhari ta ce ya roƙi Tinubu, ya ce mutanen shi da ya yi aiki da su ka a bincike su, ko ba matar shi ta faɗa ba? To idan a ce wanda ya abin arziki zai hana a bincike? Allah ya ji kan Janar Buhari, Allah ya gafarta ma Buhari, amma kurakurai an yi su. Tinubu, ka sani inda wannan Janar Muhammadu Buhari ya tafi, kai ma za ka tafi. Uba Sani, kana ji kuma kana gani, mutane na maka kyakkyawan zato saboda ƙoƙarin da kake kai, ninkawa za ka yi, saboda abin da ake expecting ka na alheri kayi, ka wuce yi. To ba wai muna yaban ka ba ne dan ka ce ka ga, a'a, ninka ma 'yan Kaduna za ka yi. In Allah ya ga dama har shugaban ƙasa za ka zama. Amma muna so alkhairin ka da kake yi, wanda aka sani, wanda ma bai sani ba ya sani. Dan yanzu cikin lungunan karkara, kai ba ka yin titi saboda ka yanka plaza ko kai hotel hotel, sai ka je tsakiyar titi, tsakiyar daji, gonaki, ka yanko titi saboda a fito da kayan gona. To wannan ma ai alheri ne kanka kai mawa. Ko bayan ka bar duniya, 'yan ƙauye da sun biyo za su ce wannan Uba Sani ya yi shi, mun tabbatar da wannan aikin ka ne. To wannan aikin muna so ka sani, al'umma su sani, Allah yana son irin ka idan ka daure ka ci gaba da abin da kake yi. Dan Kaduna duk wanda ka ji yana, ban ce ba mai neman canji ba, ko ba haka ba ne? Amma a kalli masu neman canji. Su masu neman canjin ai caji suka bamu, ko ba haka ba ne? A lokacin su mu caji suka bamu. Yanzu kuma ka zo da sauƙi, suna neman canji. Muna roƙo duk mai son Allah ya canza ka, Allah ya canza shi. Muna roƙo kai Uba Sani, mun san kai alkhairi ne, ba wai addu'a muke Allah ya taɓa, mun tabbatar tunda kana kai, ai kai alkhairi ne, kana kai kana alkhairi, ba canji muke nema ba. Muna so Allah ya ƙara maka hazaƙa da ƙoƙari da ƙwazo, ka ci gaba da taimaka ma Kaduna da al'umma. Idan Allah ya ga dama, muna maka addu'a daga gwamna ka zama shugaban ƙasa. Mu duk mai faɗa da kai muna so Allah ya shiga maka. Duk mai faɗa da kai, saboda faɗa ma da kai ba zai yiwu ba. Kowanne state da ake yi ake adawan nan ta NDA, wannan jam'iyya, ai ko ina in ka je a arewa za ka ganta, kana ganin ta Kaduna sai dai a social media. Wallahi sai dai su sa ta a waya. Babu ta da office, ba ta da ɗaki. In za a yi meeting sai dai a shiga wani ɗan ɗaki a yi ta zagin gwamna.
Ana bari mu samu mu ci ubansa. Mun kusan samu, saboda Allah ya san duk inda suka makalata akwai laifin da suka yi. Yau ba ɓangaren da Malam Nasiru zai shiga a Kaduna inda ba a neman shi ba. Kiristoci dai dama ya ce bai ƙauna su. Dubi abin da ya ma 'yan Shi'a. Su kuma 'yan Izala daga Kaduna aka je aka kamo Bello Yabo tun daga Sokoto ko aka zo aka kulle shi. Su kuma duk ɗan ɗariƙa, ɗan sunna, ba za ka taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi ya soka ba. Idan El-Zakzaky da bullet ɗin da suka harbai yana nan jikin shi, an kashe mishi 'ya'ya duka. Ɗan kasuwa wanda aka rushe ma kasuwanni gaba ɗaya. Ɗan halak, ban ce maka tsinannu a cikinsu ba. Ɗan halak dai, ɗan kasuwa wanda ɗan kasuwa ya haifa. Ɗan halak, amma in masu zaman banza, 'yan siyasar da ba su sana'a komai, ba su san komai ba, ko 'yan siyasa fusatattu. Ban ce maka ko ɗan kasuwa kaga yana bin Malam Nasiru Ahmad El Rufai, ƙila in ka tambaye shi mai Malam Nasiru ya yi ma ɗan kasuwa, ba wai shi ba abin da ya samu. Mai Malam Nasiru ya yi ma ɗan kasuwa. Na ji wani ɗan kasuwa ya zo yana magana ana wani aiki wai a layinsu, wai Uba Sani ya yi alkawari ya saɓa, ya yi alkawari an ba shi amana ya ci. Ni layi na a inda nake a Rigasa, Malam Nasiru wallahi tallahi a lokacin shi yana gwamna so shida aka karce layi na, ko bulo ɗaya ba a sa ba har yanzu. Duk ranar da muka fito muka ga wani ɗan bature da wata kyamara ya zo, da an leƙa za mu ga an zo, da an karce da baturen ya tafi, an tafi. An gama shekara 8 ko bulo ba a kawo ba. To akwai ɗan cin amanan da ya wuce malam? Akwai wanda ya yi alkawari ya yi ƙarya irin malam? Akwai wanda aka ba har amana Allah Malam Nasiru ya ci? Ba amanan mutum da mutum ba, saboda Allah ne ya ba shi riƙon. Allah ne ya ba shi riƙon. Da Allah a na Kaduna fa, tun da kake duniya in banda a fim ka taɓa ganin kotun tafi da gidanka in ba Kaduna ba? A Indiya kaɗai ka taɓa ganin wani ya zo ya kafa wani abu da ka fito daga gidanku ya ce zai yanke maka hukunci? Sai da aka yi sallah kusan 40 ta Juma'a a jihar Kaduna muna gida saboda bukatunsa. Malam Uba Sani ya san a harkar tsaro ana samu, ya san ana samu, ya haƙura da su. Ya ce Allah in dai sai an kashe wani zan samu wani abu, Allah na yafe. Da ya ce ya haƙura aka samu zaman lafiyan, Allah bai taimakon shi. Duk ɗan malam ɗin da zai yi magana za ka ji ya ce to nawa Uba yake samu, mu lokacin mu nawa muke samu? Yanzu dubu maƙudan, in Allah ya so ya yarda kuɗin da Uba zai samu a yana gwamnati, da yadda Allah ba gwamnan da ya taɓa samu su, saboda ba gwamnan da ya yarda a taimaki al'ummar jihar Kaduna irinsa.